Baby, lafiya je ina ta kiran ki a waya baki ɗauka ba?
Wallahi mun je kotu ne, kuma ka san a kotu ba a waya.
Subhanallah, me ka ku kotu kuwa?
Wallahi an gaya maka, wata ƙawata ce ta kai mijinta ƙara saboda wai baya bata abinci kuma baya biya mata haƙƙinta.
Ka ji fa aboki da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa mutane suke haka ne? Akan abin da bai kai ya kawo ba ki ɗau mijinki ki kai shi kotu?
Gaskiya kana ji abokina, mutane suna ban mamaki. Wai sai mutum kawai ka tashi kai aure, baka da hanyar neman kuɗi, baka da kuɗi, wai ka ce dole sai kai aure. Ni abokina, in Allah ya tabbatar mana da alkhairi na aure baby. In Allah yadda kaga da kaji da kwai da ni duk abin da ka sani, ba abin da iya wannan ma zan iya ciyar da ita.
Shi yasa abokina ba zan taɓa yin magana aure ba a yanzu. Sai na gama wa'incan gidajen da nake baka labari, sannan sai na sai wannan motar da nake so in siya. Sannan in fara ƙoƙarin ya za in yi aure.
Baby, ina so za ni dan wani waje, me zai hana ki je gidan? Anjima zan kira ki, in ya so sai in dawo.
To shikenan, ba damuwa.
Sai mun yi waya? Sai na kira ki.
Amma fa ni zan ja motar nan. Ba na so ka sha
A'a mutumina, a'a, ba na so ka wahala, ba na so ka wahala.
Kai, abu abokina, ka iya ƙarya. Wallahi ƙarya ka tana bani mamaki. Ni a ce yarinya ka ce mata za ka iya ciyar da ita da ƙwai da madara. Da mun zauna ma nan gaba cewa za ka iya sai mata mota.
Amma da Allah abokina, ba na sare na hankali. A wannan rinin hankali ne. Kai ka manta irin ƙaryar da kai, wai sai ka gama gidajenka guda biyu, sai ka sai mota, wanda kai yanzu a misali a gida, a cikin gidan ku kake kwana, a inda akuyoyi suke kwana sai ka tsallake zaka je cikin kannan ka kwanta.
To yanzu
Ni ba ƙara ni ina da madogara ba.
Ok, to yanzu da ban taya ka wannan ƙarya ba, ni ma na ce ina da burin in yi gida ƙwaya biyu kuma zan sai mota, ya zai abin ya tafi daidai?
Kan me za ka ce?
Amma ai ba ca ne na sai gida ba, cewa ne ina da burin in sai gida kuma in sai motoci.
Ka ce ai bai dace ba. Kai in banda abin in banda darajar na ɗauko, kai ka isa ka shiga wannan motar? Ka isa ka shiga? Kana can gareji kana ta wahala. Ni ba ƙarami ina da madogara ba, ina da motar.
Ka yi haƙuri don Allah, magana nan ta wuce. Ai ba zan so mai faɗa da kai ba. In muka yi faɗa ya za in sha AC yan 10,000 20 ina samu kuma mai faɗa, wallahi
da kaga wallahi na gane dufinka. Wallahi tallahi da abinda nake nufi kenan, wallahi da ba ni ba kai, kaga ba kai ba shan AC, sai dai ka dinga fama da mahuci.
Ya za in yi da mai faɗa? AC na akan kari yan 10,000 20 tana zuwa. Ai kawai abokina.
Wannan kiɗan soyayya ne.
Kanu, ka an sono tukan nan?
Wallahi uga mota ce gaba ɗaya, ka san motar da ake zuwa kwatana da ita.
Miƙo min na gani. Kana ji na?
Eh.
Wannan shi za ka ɗaura a ƙasa. Ka ɗaure shi sosai fa.
Ta.
Shi kuma wannan wajen roban nan za ka ɗaura. Ba na so ka yi musu ɗauri na wasa. Wannan da shi za ka ɗaure. Saboda ba na son abin da za a samu matsala.
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam, barka dai.
Ina aiki ne. Ya gida. Barka da aiki.
Barka dai.
Sani ya gida.
Yawwa, lafiya ƙalau.
Abokina, zo mi magana.
Kai. Wannan kiɗan soyayya ne.
Abokina, akwai matsalar da take faruwa. Wallahi wata jarabta ce Allah ya kawo min ita wallahi. An dakatar da ni a wajen aiki.
A'udhu billahi. To me yake faruwa haka?
Wallahi ban sani ba.
To yanzu ya maganan auren naka kuma gashi ya matso, kace kuma an dakatar da kai a wajen aiki.
Wallahi magana aure tana nan, amma kai ka san inda rabbana babu wahala. Insha Allah duk abubuwa ba za su gagara ba.
To ya maganan ƙaryar da kamata kuma ba?
Gaskiya dan ƙarya na yi wa bibi ƙarya. Amma insha Allah ba matsala. Za mu lallaɓa dai a san yadda za a yi dai a yi. In dai ta shiga gidan duk wani magana ƙarya, in dai tana so na za ta yi haƙuri ta zauna da halina.
Shikenan, Allah ya sa, amma ka kiyaye. Ƙarya ba ta da amfani.
Insha Allah zan kiyaye, insha Allah.
Ba matsala, bari a raka ka.
Kaɗan ma kenan. Kai kuda ya daina bin kama za ka san cewar baka da wani kataɓus. Na hannun manta ne zan kwanci ko in sauke injin ma gaba ɗaya dira.
Wai kai tun ɗazu ba ka gama haɗa motar nan ba?
Aikin da sai a hankali.
Abokina, yana da kyau fa duk wannan aikin wahala duk ka daina. Ni ban ga komai a cikin wannan abun laban da wahala. Yana da kyau dai ka daina wannan aikin.
To ya za mu yi?
To ka shuka mana bishiya a ciki mana, ka ce mu dinga zaman banza.
Kai da Allah yi wa mutane shiru, mara kunya, wani baki da kai.
Kai, wannan ko abokina ne.
Duk in ban da kauri ba abin da yake. Ana gama maganan wannan in ka ji ana cikiyar hanya unguwa, an yi hanya an kwashe shi ne.
Kaga, dan Allah miƙo min wancan. Na gaya ma baya da wata matsala wadda ta wuce ƙarya.
Tsabar talauci yanzu ka kyatta a hana kugun sai ta tashi.
Miƙo min ni dai da Allah ka miƙo min. Na dai gaya ma shi dai in sauro ƙarya ce.
Mutumin da Sauro ma yanzu ba ya cizon saboda ba shi da abin moro a jikinsa.
Dora dora can.
Ne ƙarya.
Ba na so ya dawo mu haɗa mai motar nan ba, ka gani? Kamar zancen wancan, shi dai maƙaryaci ne, ka bar shi a nan.
A gaskiya wallahi na gaji. Allah sai ka sake ni. Haka kawai, haka ake rayuwa? Haka kawai ka ɗauko ni a cikin gidanmu cikin mutunci da komai, ka kawo ni cikin nan gurin ka ajiye ni, babu ci babu sha, to wallahi Allah sai ka sake ni.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
An ki haƙuri ɗin.
Dan Allah, matsala aka samu, duk ba haka abin yake.
Caɓɓi jam. Ai ba batun haƙuri, wallahi Allah sai ka sake ni. Kullum nake zuwa gidanmu na ɗauko mana abinci mu ci, kuma kana zaune babu abin da kake yi, Allah sai ka sake ni.
Wallahi matsala aka samu, duk ba haka abin yake ba, a wajen aiki na ne aka sallame ni, dan Allah ki.
Wallahi Allah sai ka sake ni, in dai ka haifi cikin uwarka da ubanka, Allah sai ka sake ni.
Uwata da ubana, in na haifi cikin uwata da ubana?
Eh.
To shikenan, ki je gidana suke ki saki ki je.
Alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta saki uku?
Eh, na suke ta. Haka ta ce fa in na haifi cikin uwata da ubana, kuma kai ka san yadda nake son mama. Kawai shi isa na ce ta tafi gidansu, na suke ta saki.
Me yake faruwa ne haka?
Ai kai ka sani lokacin da kuke zuwa guri na haka yake gaya mun, me bai ce zai mun ba. Dama duk ƙarya ne dama. To gaskiya na gaji.
Ka gani abokina, ko menene amfanin ƙaryayyakin da kake mata ke?
To ai matsala ce ta fara ai. Kai ka sani wajen aiki na ne aka dakatar da ni. Ki tafi gidanku kawai, na suke ki.
Amma duk abin da za a yi bai kamata a ce an ambata saki.
Uwa da uwata fa ta ce. Ka san yadda nake ƙaunar mama, uwata da ubana.
Yanzu ka ga Ka ga shawarar da nake faɗa maka?
Kuma ni ina musu.
Yanzu menene amfanin ƙarya? Inda ka zo mata a normal, ya za a yi haka ta faru?
Ba ni guri, ba ni guri.
Kuma tafiya za ta yi?
To ya ba za ta tafi ba?
Abokina fa ina son ta.
Yanzu ina ranar ƙaryar da ka mata?
Inna lillahi inna, abokina ina son ta. Wallahi ina son ta abokina. Da Allah abokina, za a samu mu ɗan je nan wajen mai wake da shinkafan nan an samu mu ci. Wallahi yunwa nake ji, ko karya ban ba. Mu je kawai mu ƙarasa wajen Lami.
To kaga da ban je kanikancin ba, da 200 nan da nake da.